Allah ya taimaka mana.
Jama'a masu bibiyan mu, wannan abun tausayi ne, wal iyazu billahi. Yanzu wannan Najeriya wace ƙasa ne muke ciki? Wannan yarinya da na fara saka muku tana kuka nan kusa kusa nan fa hanyar airport, wanda a ƙaramar hukumar Igabi a nan Kaduna, bai fi duka kilomita nawa ne daga cikin garin Kaduna ba zuwa wannan garin nasu. Matsalar take fuskanta, an yi kidnapping ɗin mahaifiyarta kusan shekara 3 yanzu. An kashe sai da ta kusa shekara 3 hannun masu garkuwa da mutane, an kashe mahaifiyar. Na biyu aka zo kidnapping ɗin mahaifinta, daga ya ce bai da kuɗi, aka kashe shi a gona inda yake neman abinci. Ita ma aka biyo aka yi kidnapping ɗinta, aka yi garkuwa da ita, aka shiga da ita daji, sai da Allah ya bata sa'a ta gudu. Yanzu gashi ana so a ɗaura mata aure, saura sati 2 a ɗaura ma wannan yarinya mai suna Fatima aure da ke nan cikin garin Kaduna, amma ba kuɗi, ba ƴan uwa, an kashe mata ƴan uwa, an kashe mata iyaye. Wannan rayuwa ina zaki da mu? Tana neman taimako ne saboda tana so a aurar da ita saura sati 2, amma ba abin da suke da shi. Al'umma kuwa girman Allah ku taimaka mata. Bari mu je mu ji wannan labari ya kasance da ita.
Ina cikin damuwa ne, shi yasa nake wannan kuka.
Wace irin damuwa?
Sabida an kashe min mahaifina, an kashe min mahaifiyata, kuma ni ma an kama ni.
To ta yaya aka kashe mahaifiyarki, ta yaya aka kashe mahaifinki? Bari mu fara da mahaifinki. Cikin su aka fara kashewa?
Mahaifiyata aka fara ɗauka.
To ya ba mu labarin yadda abin ya faru.
An shiga cikin garinmu ne, aka kashe kakana da yaron shi da ɗan shi, sannan aka ɗau mahaifiyata aka tafi da ita. Ita ba ma kashe ta aka yi ba, har yau wajen shekara 4 kenan, har yau ba labarinta.
A ina kenan?
Sabon Birni.
Kina magana Sabon Birni na bayan Air Force na hanyar Birnin Gwari?
Eh.
To wani lokacin da aka ɗauke ta, wani labari kuka ji kenan?
An kai kuɗi, sun ce a kai musu kuɗi, an kai musu kuɗi. Da aka kai musu kuɗi suka ansa kuɗin ba su sako ta ba. Daga baya suka bugo waya suka ce sun kashe ta. Shi kuma mahaifina ba su daɗe da kashe shi ba, cikin azumin nan ne suka kashe shi a gona.
To ya aka yi kuka samu labarin shi kashe mahaifin naki?
Ya fita ya je gona ne da safe, suna aiki, sun ma gama aikin, wajen dawowa sai ga 'yan ta'addan nan sun zo, suka ce ya ba su kuɗi, ya ce bai da kuɗi. Suka ce ya sauko su tafi da shi, ya ce su yi haƙuri. Suka ce ba za su haƙura ba. A nan suka kashe shi, suka ƙara gaba.
To amma wa ya kawo muku wannan labarin na cewa an kashe mahaifin?
Saboda akwai wanda suka tafi tare da shi gona, su biyu ne suka tafi. Za a je a ɗibo kaya, za a je a ɗibo dankali a gona. To shi wanda suka tafi tare da shi ya gudu. Shi ne ya kawo labarin cewa gashi can sun tare shi. Amma bai san halin da ake ciki ba. To ko da ma aka riga aka je, an tarar da gawan shi, sun riga sun harbe shi.
Ɗazu kin fara ba da labarin ke ma an taɓa kama ki, ya aka yi aka kama ki kuma wane yanayi kika kasance?
Lokacin da aka kama ni, lokacin da aka ɗau mahaifiyata ne da muka je. Shi ne suka ƙara dawowa cikin garin. Sai suka tafi da ni, mu takwas suka ɗauke mu. Suka tafi da mu daji.
To wane tsawon lokacin tafiya kuka yi da kuma wahalhalun da kuka samu a kan tafiya?
Mun yi tafiya sosai har mun gaji.
Sannan kuma mun sha wahala sosai a cikin dajin nan.
A can gurin akwai wani musgunawa da suka muku da ko neman ku ko wani abu?
Gaskiya babu, amma dai mun sha wuya, mun sha wahala.
Kamar wace irin wahala kuka sha?
Wahala ta rashin abinci. Saboda tunda muka je haka muke kwana da yunwa muke tashi.
To ya aka yi kuka fito? Ya aka yi kuka fito?
Sun yi magana sun ce a kawo musu miliyan 10, aka ce ba a da miliyan 10. Aka ce su rage, suka ce ko kaɗan ba za su rage a ciki ba. Haka aka yi ta ba su haƙuri. Suka ce su ba za su haƙura ba, dole sai miliyan 10 ɗin nan za a kai. To ana cikin haka ana waya da su, ana waya da su dai. Ana addu'a, ana waya, ana addu'a. Cikin addu'a, addu'a ce ta fito da mu, ita ta kuɓuto da mu don gudowa muka yi.
To ta ya kuka gudu?
Rana an waye gari mun tashi sai suka zo suka ce a kawo, an kawo kuɗin, aka ce a'a, da yake suna da yawa. Wasu suka zo suka ce an kawo kuɗi, aka ce a'a, suka ce to kashe mu za su yi. Wasu daga cikinsu suka ce ba za a kashe mu ba. Su ne ma suka rako mu hanya, suka samu a hanya muka dawo.
To yanzu gashi kin zo wannan gurin, yanzu menene matsalar ki kuma menene kike buƙata gurin al'umma?
Ina buƙatar da a taimaka mun.
Wani irin taimako kike buƙata? Yi haƙuri, wani irin taimako kike buƙata? Yi haƙuri, wani irin taimako kike buƙata?
Ina so da a taimake ni saboda ina cikin wani hali.
Wani irin hali kike ciki?
Taimakon da nake buƙata shi ne gashi mahaifina an kashe shi, kuma 'yan uwana ba su da komai, kuma gashi aurena ya kusa nan da kwana 18, kuma gashi ba mu da komai. Ina roƙo da a taimaka mana.
To al'umma dai kuna ji, kuna dai ji yadda yarinyar nan gwanin ban tausayi take kuka mai suna Fatima, a kashe maka mahaifiya, a kashe maka mahaifi, kuma duk gabaki ɗaya 'yan fashin daji ne. Daga ƙarshe ita ma an kidnapping ɗinta, ya zo ta ina za ta sa kanta, kuma gashi auren nan ya matso saura sati 2 ba abin da aka yi. Al'umma kuwa girman Allah ku taimaki wannan baiwa Allah. Allah ya sa a dace, muna godiya. Duk wanda yake so ya tallafa mata ga number account ɗin su nan kuma ga number su nan domin ƙarin bayani.